Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan gaban Ingila Harry Kane, mai shekaru 29, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fice daga zawarcin tauraron ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A nan kuma, Newcastle ta kusa kammala amincewa da yarjejeniyar fam miliyan 50 tare da Inter Milan a kan ɗan wasanta na tsakiya ɗan ƙasar Italy Nicolo Barella, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Arsenal na kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasa Kai Havertz daga abokiyar hamayyarta ta ƙasar London, Chelsea, wadda ta buƙaci fam miliyan 70 a kan ɗan wasan mai shekaru 24 ɗan ƙasar Jamus, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Juventus na son aƙalla Euro miliyan 80 a kan ɗan wasa Dusan Vlahovic, to amma Chelsea ta faɗa mata cewar za su iya ɗaukar 'yan wasan tsakiya biyar a matsayin musanya a kan ɗan wasan gaban na ƙasar Serbia. A nan kuma, ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na son 'yan wasan da suka haɗa da Kalidou Koulibaly, inda take da burin ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Senegal mai shekaru 31, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya sallamar da shi a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Chelsea kuwa a shirye take ta yi gogayya da Arsenal wajen siyan ɗan wasan Brighton Moises Caicedo, yayin da Bayern Munich kuma ke son ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. A nan kuma, mai tsaron ragar Sipaniya David Raya mai shekaru 27 ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke ƙasar Ingila, kamar yadda fitaccen ɗan jaridar nan Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma, ɗan wasa Musiala ya bayyana cewa Jude Bellingham na taya shi farin cikin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babban mataki ne a gare shi, wataƙila a La Liga zai sami ƙarin haskakawa a duk duniya, 'yan wasa suna samun karɓuwa cikin sauri a duniya sanye da rigar Real Madrid, kamar yadda ɗan wasan na Bayern Munich Musiala ya bayyana. A nan kuma, 'yan wasa uku mafi tsada a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta siya a tarihi. Ɗan wasa na farko shi ne Eden Hazard. Eden Hazard ɗan ƙasar Belgium, wanda ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan Euro miliyan 115. Sai kuma ɗan wasa na biyu a kwanan nan shi ne ɗan wasa Jude Bellingham ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda Real Madrid ta ɗauke shi a kan kuɗi Euro miliyan 103. Sai ɗan wasa na uku shi ne Gareth Bale ɗan ƙasar Wales, wanda Real Madrid ta ɗauke shi a kan Euro miliyan 101. A nan kuma, a hukumance Mason Greenwood yana cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda za su fafata wasanni a kakar wasa mai zuwa. Mason Greenwood, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta dakatar da shi bayan zargin da ake masa na cin zarafin budurwarsa wadda ake tunanin ya yi mata fyaɗe. Sai dai daga baya kuma kotu ta wanke ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai Manchester United bata ba shi damar dawowa ba domin kasancewa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To amma yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Manchester United ta dawo da ɗan wasan cikin tawagar, sai dai har yanzu bai fara training ba. A nan kuma, yarjejeniya ta faɗa tsakanin Manchester City da Chelsea a kan siyan ɗan wasa Mateo Kovacic. Manchester City ta cimma yarjejeniya da Chelsea don siyan Mateo Kovacic a kan kuɗi Euro miliyan 35 da ƙarin.